G25 Hausa TV ke gabatar muku da shirin su na musamman mai suna Kannywood a yau. Shirin Kannywood a yau shiri ne wanda yake duba akan abubuwan da suke faruwa a masana'antar. Kasance da wannan shiri na Kannywood a yau domin samun labaruka kai tsaye daga masana'antar Kannywood. To, kamar kullum dai ni ne naku Darakta Bashir G Sharif da nake gabatar da wannan shiri na Kannywood a yau. Kuma sanin kowa ne wannan shiri na Kannywood a yau ba a samar da shi ba domin cin mutuncin wani ko wata. An samar da shi ne domin ya baku labarukan abubuwan da suke faruwa a masana'antar Kannywood. Hakika duk mai bibiyar kafafen sada zumunta ya san cewa masana'antar Kannywood a cikin 'yan kwanakin nan an samu ƙalubale kala-kala yanda sana'ar fim ta dakata sakamakon wannan ciwo na COVID-19. Amma a yanzu kamfanin nan mai suna Amart Entertainment ya shirya wani ƙawataccen fim shiryayye gamsasshe wanda zai nishaɗantar da ku mai suna Manyan Mata. Shirin fim ɗin Manyan Mata ana can ana ɗaukan shi a halin yanzu a garin Abuja. Hakikanin gaskiya kamfanin Amart Entertainment kamfani ne wanda ya fice wajen shirya fina-finai wanda suke gamsar da 'yan kallo. Kuma wannan fim na Manyan Mata, a yayin binciken wannan fili na Kannywood a yau, ya tabbatar da cewa shiri ne wanda zai sa masu kallo su tabbatar da cewa har yanzu Kannywood tana nan a raye bata mutu ba. Wannan fim na Manyan Mata, kamar yadda muka gaya muku, fim ne wanda ya haɗa manya-manyan jarumai da suke masana'antar Kannywood dukkaninsu, kuma wanda yake ba da umarni a cikin shirin wannan fim mai suna Manyan Mata shine Sadiq 'Yan Mafiya. A hakikanin gaskiya kowa ya san Sadiq 'Yan Mafiya darakta ne fitacce wanda ya fice a masana'antar Kannywood kuma yake ba da umarni a fagen shirya manya-manyan fina-finai wanda suka samu karɓuwa a masana'antar. To, shi kuma Abdul Ahmad kowa ya san shi, ana masa laƙabi da Mai Kwashewa. Hakikanin gaskiya Abdul Ahmad furodusa ne wanda a yanzu ba za ka kwatanta furodusa fiye da shi ba. A yayin bincikenmu a masana'antar Kannywood mun samu nasarar zantawa da manya-manya wanda suka ga jiya suka ga yau, kuma sun tabbatar mana da cewa wannan shirin fim na Manyan Mata fim ne wanda zai motsa masana'antar Kannywood. Kamar yadda muka ce a baya, sakamakon wannan annoba ta same mu ta COVID-19, abubuwa sun dakata a masana'antar Kannywood. Amma wannan kamfani mai ƙarfin gaske wanda ya yunkura ya shirya wannan fim mai suna Manyan Mata, a hakikanin gaskiya muna da yaƙini, muna da tabbacin cewa wannan fim ɗin na Manyan Mata zai motsa masana'antar Kannywood. A yayin bincikenmu mun gano wannan fim na Manyan Mata an ɗauki tsawon lokaci ana ƙoƙarin rubuta shi, kuma ba don komai ba don ya ƙawatar da masu kallon fina-finan masana'antar Kannywood. Burin da 'yan masana'antar Kannywood ba zai wuce ba su shirya fina-finai domin nishaɗantar da al'umma da wa'azantar da su ta kowanne ɓangare. Fatanmu dai wannan kamfani na Abdul Amart Entertainment, Allah ya bashi nasara da nasararsa, ya kare shi da karewarsa, ya bashi kulawa da kulawarsa, ya zame masa jigo a dukkanin al'amuransa. Kansa wannan darakta Sadiq F Mafia, wannan fili na Kannywood a yau ya masa fatan alkhairi da fatan Allah ya taimake shi da taimakonsa, ya bashi kulawa da kulawarsa, ya zame masa jigo a mataki na kowane ɓangare a masana'antar Kannywood. Da fatan dai masu kallon fina-finan masana'antar Kannywood za su ci gaba da bawa 'yan masana'antar Kannywood haɗin kai domin samun shirye-shirye masu inganci. Hakikanin gaskiya dole sai da haɗin kan masu kallo akan iya gudanar da kowace irin sana'a a masana'antar Kannywood. Abin da nake nufi a nan gun, a masu kallon fina-finan masana'antar Kannywood su tabbatar cewa fina-finan da suke siya fina-finai ne ingantattu.
Wanda suka fito daga kamfanin da aka shirya wannan fim ɗin, ya zama cewa kada su yi amfani da a tura musu fim a waya ko kuma su a ba su fina-finan da 'yan Farisi suka buga. Fatanmu dai Allah ya taimaki wannan masana'anta tamu mai albarka kuma ya kare ta da karewarsa. To gashi mun ɗauko zance, lokaci yana so ya mana halinsa, amma kada ku manta wannan tasha ta G25 Hausa TV tasha ce wadda take cikin masana'antar Kannywood kuma take kawo muku labaruka wanda suka shafi masana'antar Kannywood. Kuma wannan shiri da ake gabatarwa ana gabatar da shi ne domin a baka labarin abubuwan da suke faruwa a masana'antar Kannywood, ba a ci mutuncin wani ba ko wata. Fatan mu dai a koda yaushe ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zaran mun ɗora. Kada ku manta, wannan shiri na Kannywood a yau shiri ne mai gamsarwa kuma mallakar tashar G25 Hausa TV Online. A nan nake sallama, sai kuma mun sake haɗuwa da ku ɗauke da wani sabon shirin. Ni ne naku a koda yaushe, Bashir G. Sharif.